Hasbunallahu wa ni'mal wakilu take ɗauke da wasu asirai guda huɗu, wanda duk ya riƙe ta sai ka ga Allah ya gadar masa abubuwa guda hudun. Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar yadda muka san adadin ta nan dai na 450. To malamai muhaqqiqun wanda suke bincike suka ce ai sunan Allah huɗu ne a cikin wannan adadin. Akwai kawiyu, akwai azizu, akwai latifu, akwai kafi, wanda in ka tara adadin su shi zai baka 450. In ka ɗauki kawiyu 116, in ka ɗauki kafi 111, in ka ɗauki latifu 129, in ka ɗauki azizu 94, in ka tara su ne 450. So duk wanda ya zamanto ya riƙe Allah, ya yadda kuma ya lizimci hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana kuma badalla da wanda ya zamanto ake wa wakkala dukkan lamari zuwa gare shi, to waɗannan hudun da sai sun yi aiki a kansa. Sai kaga Allah ya mai da shi kawiyu, ya karfafe shi hissan wa ma'anan. Sai ga Allah ya mai da shi latif, Allah ya sa tausin rayuwa da saukin rayuwa a cikin lamarinsa. Sai Allah ya isar masa kuma kafi, ya isar masa a cikin lamuransa. Abinda kana kaman zai karye sai abun ya sake dorawa ya ci gaba. Sannan kuma sai Allah ya mai da shi azizu, bi ma'ana mabuwayi. Wa kafa billahi hasiba. Ma kana Muhammadu.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Na ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammadu bai kasance ba aba ahadin, wato uba ga ɗaya daga cikin min rijalikum mazajenku, wato cewa a dangana masa cewa ai shi uba wani daga cikin mabiya ne sahabbai wanda suke tare da shi, wannan an fidda wannan tsarin, ba haka tsarin yake ba. Kuma lokacin ma da ake saukar da wannan abin da ya faru zaman Madina ne, saboda haka sai zaman to duk ma 'ya'yan manzo Allah mazan ba wanda yake da rai gaba ɗayan su duk sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda a cikin 'ya'yansa guda uku maza, wanda daga Alqasim wanda shine babba mazan, sannan sai wanda ya kasance Abdullahi, sai kuma Ibrahimul Mu'azzam wanda shi dan Mariya ne, Mariyatul Qibtiyya, dukkan su ba wanda ya kai shekaru na balaga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da shi Ibrahim ya rasu watansa 17, shekara 1 da wata 5. Da ya rasu sai ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kalle shi, manzo Allah yana hawaye, ya ce law asha lakana nabiyyan siddiqan nabiyya, da ya rayu annabi ne siddiqi a wurin Allah. To ai ba zai rayu ba kenan, ba zai rayu ba kenan, saboda babu annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da ya rayu Ibrahim kakanninsa na Misran nan kibdawan nan da dukansu ya fanshe su. Ibrahim da ya rayu, manzo Allah ya ta maganganu a kansa. Imam Ahmad ya ka a Musnad dinsa daga hadisi yana 11908 wanda ya magana akan wannan ainihin kususiya na shi Ibrahimul Mu'azzam. To sauran matan kuma dama huɗu ne, daga Zainab wadda ita ce babba, sai Ruqayya, sai Ummu Kulsum, sai Fatima wadda ita ce karaba a cikin jerin ƴaƴan. To waɗannan sai zamanto duk mazan, shi Ibrahim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watansa 17, manzo Allah ya ce amma ba komai, ɗaya daga cikin matan hurul ini za ta shayar da shi na shekara 2, saboda ya cika shekarunsa 2 na shayarwa. Kaga wannan ai isan ta kai a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka sai ya zama to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uba ne ma'anan, amma hissan ba uba ne na halitta ba. Ta wurin ma'ana ai min al-abi ahna bal min al-ummi arham. Manzo Allah ya fi uba tausayawa, ya fi uwa jinkai a cikin duk abin da ake nema. Saboda haka ta wannan babi ma'anan shi uban halittar ne gaba ɗaya. Annabi fi ummatihi kal abu fi dari, annabi a cikin al'ummarsa kaman uba ne a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala wannan kuma suna Na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ana karanta shi ne bitanwini war raf'i, Muhammadun. Duk inda suka zo a wurare guda huɗu nan za mu ga da haka da wannan siga ya zo. Na farko a cikin Ali Imrana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Anan a suratul Ahzab ya zo ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khataman nabiyyin. Sannan za a samu a suratul Fath Muhammadur Rasulullah. Sannan za mu samu a suratul Qitali ko suratul Muhammad, za mu samu wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haq. To wannan inda sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo kenan, ya zamanto kuma shi wannan suna wajibi ne. Yadda ya zamanto wajibi mutum ya san sunan Allah Allahu, haka ya zamanto wajibi mutum ya san sunan manzon Allah Muhammadu. Sharadi ne na imani. Saboda haka idan mutum ya mutu ana zuwa yana zuwa kabari, abin da za a fara tambayar sa ce ma za ma ta kulfi hazar rajul, me zaka ce game da wannan? Sai a nuna masa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zamanto ya san yadda ya rayu a da imani, an tafi akan haka, shikenan sai isar da sako, ba wani abu. To wannan sai zamanto sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tasiri a ji a gidaje da mutane su dinga sa sunan saboda neman albarkan wannan sunan. An ce duk wanda ya sa sunansa a sunan ɗansa Muhammadu saboda girmama wannan sunan, zai zamanto wato da ɗan da mahaifin duk sai sun samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad ya faɗa cikin Ashifa, ya kawo maganin Sayyidi Muhammad Jafaru Sadiq radiyallahu anhu cewa duk wanda yake sunansa Muhammadu ba zai shiga wuta ba. Kuma ma in za su shiga aljanna sai an ce waɗanda suke filin tashin kiyama su tashi su tsaya, duk wanda yake sunansa Muhammadu ya zo ya wuce shiga aljanna, saboda shi girman wannan sunan. To saboda haka ya zamanto in mutum ya ba wa ɗansa wannan sunan, ake son ya kiyaye ladubba da dama ta wurin kiyaye, wurin kira, wurin magana da dai sauransu. Ya zamanto a dubi sunan, a san kuma alkhairan da suke cikin a shi wannan suna na manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala yana da sunaye da yawa, yana da suna ko da a Dalailu ai mun ga wurin sama da 200 da ɗaya ko da biyu ko na'am, da Dalailul Khairat za mu ga sunayensa ɗaya sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Shehu Mushe Ibrahim Abdullah yana cewa walau balagu alfan wa zadu fa inna ma asamihum asma'i khairi za'imi. Da Allah zai bani ƴaƴa 1000, to dukansu Muhammadai ne. Eh, ƙwarai kuwa. To ai shi yasa aka ji ce Muhammad, a Muhammad wane, Muhammad al-Makki, Muhammad al-Quraishi, Muhammad Mahi, Muhammad Muhammad Muhammad, ga sunan da Muhammad al-Labin da sauransu. Wannan duk saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun yawan sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yakan jawo alkhairai da yawa a cikin wannan gida saboda ainihin sirrin da ke cikin wannan suna. Da ya zama to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance uba ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin rasulullahi, sai dai manzo ne. Ai kana rasulullahi, ya zamanto manzo ne na wannan al'umma, uba ga wannan al'umma, wanda ya zamanto kuma shafiqun nasihun, wanda ya zamanto mai tausaya wannan halitta, mai kuma ainihin mata nasiha ta wurin tausayawa duk abin da zai wahalar da al'ummar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya damu akan wannan abun, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da al'ummar sai zamanto yayi nauyi a zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da dama zai ce inda ba don abu kaza da sai zai zama nauyi ba, da na mai da abu kaza farilla. Misali irin babin suwaki, yake cewa inda ba don abun kar yayi nauyi akan jama'a ba, da sai mai da shi farilla duk lokacin da za yi alwala, da irin waɗannan ainihin ababe mabambanta. Sai dai shi manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa katiman nabiyyin ko wa khatamin nabiyyin, wato duk an karanta su, jumhurul qurra'i suna karanta wa katiman nabiyyin, sannan saura kuma suna karanta kamar Asim suna karanta shi da ainihin fatha wa kataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan komai, ma dakka jalla, komai girman abu, komai kankantansa Allah ya san shi.
Bidayatan wa nihayatan, ya farkon abun yake, ya ƙarshen abun zai kasance. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto a haɗa bi kulli shay'in ilma, wato ya ki ilmin sa ya kewaye komai da komai. Amma shi halitta sai dai zamanto ma utitu min ilmi illa qalilan, an ba da wani abu ne na daga cikin ilmi a cikin janibin abun da aka sani. To akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya fifice ni da akan sauran annabawa da abubuwa guda shida. Wato fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shida. Abu na farko yake cewa uditu jawami'il kalimi, an bani kalmomi waɗanda suka zamanto masu cure ma'ana a cikin 'yan takaitun kalmomi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana guda ɗaya, amma maganar sai ta wadaci kowa, kuma duk yadda mutum ya ɗauka shikenan sai a ga cewa ya dace din. Ba misali za mu ga lokacin da manzo Allah ya ba da bayani cewa duk wanda ya zamanto mai ji, man kana minkum muti'an wa sami'an fala yusalli ahadukum illa fi Banu Quraiza. Duk mai ji mai yi mini biyayya kada ya sallah sai sallar la'asar sai a ina, sai a Banu Quraiza. Wasu sai suka ɗauki manduki, wasu suka ɗauki mafhumi. Shi manduki a faɗi magana ka ɗauki gundarin yadda maganan ta zo, mafhumi kuma a fidda ainihin ma'anan, a rereyo ma'ana daga cikin magana din. Yawwa, kamar misali irin misalan da ainihin shaudan mu suke a ce maka ka je ka so itace ka kawo, ko je ka so min itace ka kawo, wannan a fili yake. To amma in kamar irin kana ka zo sai ka ce a so itace a kawo, wanda yake gado zai ɗauka anguwa ne, san ba kuta akwai anguwa mai wannan sunan. A wani kuma zai fahimta cewa a je so itacen a kawo, ko ma a ina aka so. To akwai irin waɗannan maganganu, sai wasu suka ɗauki banduki cewa ai abin da ake nufi kada su yi sallah sai sun isa Banu Quraiza. Wasu kuma suka ce a'a, manzo Allah ba zai faɗi haka ba, abin da yake nufi a dai yi sauri a gaggauta, shine ma'anan cewa kada ɗayan ku yi sallar lasar sai a Banu Quraiza. Kuma aka dawo wurin manzo Allah aka gaya masa ga abin da ya faru, bai zargi kowa ba, domin an buɗe wani ƙofa ne wanda ya zama to kofan ijtihadi, wanda za a dubi kalmomi. Kalmomi akan dube su ta fiskoki mabambanta da istilahin shari'a, a al'ada wato urfi kenan, da kuma a luga akan dubi abubuwa mabambanta, a kuma kowane yare haka abun yake. To wannan sai zamanto shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi wannan jawami'ul kalimi. Abu na biyu ya ce nusirtu birru'bi, Allah ya taimake ni da jefa tsoro a cikin makiya masiratu shaharin, tafiyan wata guda. In manzo Allah ya ce za mu kai hari wuri kaza, tazaran wannan fitan daga wannan fadansa zai kai wata guda kafin aje duk zukatan mutanen Allah ya cika su da tsoro, saboda wannan mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka masa sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku, wa uhillat liyal ghanaim, an halalta mini ganima. In an yaƙi an samu ganima ya zo a raba, kamar yadda suratul anfali ta gaya mana, fa yasaluka anil anfali qul anfalu lillahi war rasuli, har zuwa ƙarshe, ta yadda za a faɗi yadda ake rabon shi ganima din. Kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an samu ganima tara ta ake yi, sai wuta ya zo ya kona ta, Allah ya karɓa kenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai aka halalta masa. Sannan abu na huɗu shine Allah ya sanya mini waju ila liyal ardu masjidan wa tahuran, Allah ya sanya mini ƙasa masallaci ne, wuri ne mai tsarki, duk inda sallah ya kama mutum ya sallah a wannan wurin. Sannan wabu istu ilal khalqi kaffatan, Allah ya aike ni ga dukkanin mutane gaba ɗaya, dukkanin halitta. Sau kuma yadda suratul Araf kake gaya mana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ya ku mutane ni manzo ne gare ku gaba ɗaya. Sauran annabawa sai da turo su zuwa jama'a daban-daban, wa ila adin akahum hudan, wa ila samuda akahum salihan, wa ila Madyana akahum shu'aiban, kowanne da jama'an da aka turo shi wurin su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine abu na biyar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wanda bai ba sauran annabawa ba. Na shida shine ya ce wa kutimat biyan nabiyuna, wato da ni aka rufe annabta gaba ɗaya. Har yake ba da misali yake cewa yadda sallallahu alaihi wasallam yadda nake kaman gini ne, an yi gini an gama gini ya ƙawata ƙwarai da gaske, duk abin da na kayi da ake buƙata an sa, sai aka bar labinatu, wani ainihin wurin wato kaman block guda ɗaya haka, sai aka bar wannan wurin. Shikenan kowa ya zo ya ce ka gidan nan yayi kyau, amma abin da kawai ya rage masa armashi wannan ɗan kafan da ba sa wannan ainihin blok guda ɗaya da ya saura ɗin nan ba. Shikenan sai manzo Allah ya ce to fa ana labinatu, ai ni ne wannan Wannan wurin da ba a cike ba ni na zo na cike shi. Saboda haka ya zama to da shi aka cika annabta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da mutum zai faɗa, yadda su Yusuf Nabhani radiyallahu anhu yake gaya mana a hamziyarsa cewa justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya warau. Ka yanke duk wani matsayi, gabanka kan babu wani halitta. Gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani halitta. Dai fawqaka Allahu wal baraya warau, sama da kai Allah ne, bayan ka kuma halitta ne, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ya zama to duk abin da ya shafi matsayi ko kadaru ko miqdaru a cikin haqiqatul muhammadiyyati ko sirrul ahmadiyyati, duk ma abin da ake faɗan wasu abun ba sa faɗuwa. Shi yasa Shehu yake ce mana a diwaninsa, yake ce mana habaka ilahi ma ya futu maqala, Allah ya baka abun da ba a faɗa. Akwai abun da ba a faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Duk da idan ka bi hadisai zaka ga akwai wasu abubuwa waɗanda in ka gansu zaka san cewa tafiyar wato mai faɗi ne, mai zurfi ne ƙwarai da gaske. Wata rana Usama ibn Zaidin yana zaune, sai Abbas babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo, sai da Sayyidina Aliyu, sai suka samu Usama a cikin masallaci, sai suka ce masa ka shiga ka mana sallama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana izini mu shigo. Da ya shiga, saboda shi kuma Usama yana da wani irin matsayi na musamman a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Hibbun Nabi ibn Hibbin Nabi, wato masoyin Allah, masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah, shine kirarin sa. Babansa Zaid ibn Harisa masoyin manzon Allah yake masa kirari da shi, shi kuma dan Zaidu ne, Zaid ibn Harisa. To da ya shiga ya ce ga babbanka Abbas da Sayyidina Ali sun zo, suna sa musu izini su shigo. Manzo Allah sai ya murmushi, ya ce ka ce su shigo, na san abin da ya kawo su. Hadisi ne, ka ce su shigo, na san abin da ya kawo su. Shikenan sai suka shigo, suna zama sai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, a cikin iyalanka wa ka fi so? Ya ce Fadimatu bintu Muhammadin. Shikenan ya ce, suka ce ba wannan ba, banda Fadima. Ya ce Usama ibn Zaidin, Usama dan Zaidu. Shikenan. To kaga wannan maganar cewa an shigo, ya ce zan ga abin da ma suka zo da shi din, na san wannan abun ba wani abu ba ne. Ai kaga wannan abu ne mugayyabat, wani abu ne wanda suna cikin abubuwa na gaibi. To irin wannan kusan kullum sai an yi su saboda yawan su. Wannan duk don a gane shi matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika safihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ba a kwatanta shi da wani a cikin halitta. Duk wanda ya nemi ya kwatanta kuma to kame da shi safihi, shine wawa wanda bai san ina ya fito ba, bai san ina yake ba, bai san kuma ina zai je ba. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa madhu siwal mahil muqaffa mazallatun wa mainun wa kullul madhi fihi tajamma. Wato shi Shehu radiyallahu anhu akan wannan baiti ya ce ayyabon wani abu ba Annabi Muhammadu ba, abu biyu ne. In kaga mutum na yabon wani abu ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce mazallatun kaskanci ne, wa mainun kuma ƙarya ne. Shi wanda ake yabon san shi kansa ya san sifan da aka bashi ba nashi ba ne. Domin inda sifa ce ta cika ta kamala shine wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk inda kaga wani abu to far'un ne, wato reshe ne. Duk inda kaga wani abu majazi ne, amma hakikar a wurin manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wa kullul madhi fihi tajamma, duk wani yabo ya tattara a cikin sunansa sallallahu alaihi wasallam. Wa shukka lahu min ismihi lijillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammad. An yi ishtikakin sunansa ne daga hadarin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai zamanto ma'abocin al'arshi sunansa Mahmud, shi kuma sunansa Muhammad. Shi Mahmud da Muhammad akwai bambanci. Mahmud wanda yayi abu na abun ayaba shine Mahmud, Mahmudul fi'al. Wanda ya zamanto Muhammadu kuma wanda shi kuma yabon haka ya tabbata a kansa, lam yazal wala yazalu hakaza. Shi kuma ba wai yayi wani abun yabo ne an yabe so ɗaya ba, a'a dama sunansa abun yabo, shi haka ya tafi mustamirran, sai an tafi har filin tashin kiyama, an je ya hau kan kujerarsa ta maqamul Mahmud, kowa sai ya gode, asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. To wannan sai ya zamanto haka janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan matsayai da yake da shi. Shi yasa ake son A san shi, a so shi, a bi shi, a sallama mishi. A san shi shine abu na farko, domin bal kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi, sun karyata abin da ba su sani ba ne. In baka san abu ba za ka karyata shi. Na farko kenan. To dole ne a san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin sanin da ya dace da shi. Ba wai sani ne irin na karazibi haka mutum zai ɗauka ba, sai ya bibiyi waɗanda suka san shi su dora shi akan yadda tafiyar take. Wannan ya zamanto in ba haka ba sai ya rayu ka isin hina yaktulu hazzama alaiha miyahun kal furati yazubu, sai ya zama kamar amalan raƙumi yana ɗauke da burgamin ruwa amma kishirwa na ƙoƙarin kashe shi a sahara. Me ya faru? Bai san me ya ɗauka ba. Eh, bai san me ya ɗauka ba. To wannan haka abun yake. Sannan abu na biyu, wannan sanin shi yake gadarwa mutum soyayyar manzon Allah. Idan mutum ya samu wannan soyayya kuma ya samu kuma sai ya fi bukatansa tsayi. Duk abin da mutum yake nema sai ya zamanto tata akdamihi, kasa da ainihin da dugadigansa. To wannan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine abu na biyu, wanda bayan an samu wato saninsa sai a samu abu na biyu shine soyayyarsa. Wannan soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shaykhul Islam radiyallahu anhu yana cewa duk abin da na samu, ya ce duk abin da Allah ya mini, wa za kulluhu min hubbi sayyidi mursalin, sakamakon soyayyar manzan Allah ne, sakamakon soyayyar manzan Allah. To saboda haka wanda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto ya fika son sa, wanda ya fika son sa kuma sai ya fika koyi da shi. Ya san shi, ya so shi, ya bi shi. Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u, sai ya zamanto bin sa yake yi, wato inda ya daga nan zai dora, ala wajhil mutaba'ati la ala wajhil mumasalati, akan mutaba'a. Kamar da Shehu radiyallahu anhu yake ce mana, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In fiyayyen mutane, fiyayyen halitta ya tafi, sai in bibi bayansa sallallahu alaihi wasallam. In aka yi tafiya mai tsawo aka yada zango, inda ya tsaya nan zan tsaya. Shehu Abdurrazzaq Kusa a cikin diwaninsa Jawahirul Fardi yake cewa tarani aya barhamu kalfa kasairan idza sirta barran summa bahran wa ta'ira. Ni ma yadda kake bibiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma haka nake bibiyan tafiyanka, ko kana cikin sarari ko a cikin kogi ko kuma a cikin ainihin a cikin jirgin sama kake, yadda ka tafi haka nake bi. To wannan haka ake buƙata. Idan wannan ya samu sai kuma a sallama, shine zangon ƙarshe, sallamawa na ƙarshe. Wa yusallimu tasliman. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim ma qadaita wa yusallimu tasliman. Kamar yadda makaranta a jiya cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mu'mini namiji ko mace bayi da zabi bayan zabin Allah da manzon Allah. Duk da malamai kamar Ibn Kasir ya kama maganganu uku akan wannan aya. Na farko da shine maganan Zainab bint Jahsh da shi Zaid ibn Harisa akan wanda muka yi magana jiya. Sannan abu na biyu ya kawo maganan Ummu Kulsum yar Uqbatun ibn Abi Mu'aydin, wadda ita kuma ita ce mace ta farko da ta fara yin hijira zuwa Madina. Saboda haka sai ta yi kwaɗayin manzon Allah ya aure ta, ta kasa haƙuri har ta gaya wa manzon Allah din, ta ce tana son manzon Allah ya aure ta. Manzon Allah ya ce da karɓa, sai ya aura mata Zaidu. To da ita da dan uwanta sai suka ji abun kaman bai musu ba, su ana son mai gidan kuma aka ba yaro gida, sai suka ji kaman abun akwai dan kaikayi haka. Allah ya ce ina ai abun da aka yi daidai ne. Wala wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Saboda haka abun da aka yi daidai ne. Sannan sai abu na uku, Julaibib. Akwai wani sahabi Julaibib wanda shi kuma har in yana tafiya mata da yara haka suna dan mai da shi kamar abun wargi, abun wasa haka. Kuma shi yana da wata irin hai'a dai, subhanallah, ba za a ce sahabi yana da sifa mai muni ba, amma dai lamarin Allahu a'lam haka yake. Saboda haka ana nan sai manzo Allah ya tashi zai masa aure. Sanda aka samu wata ta musamman, sai manzo Allah ya ce wa iyayenta, ina son ku bani wance, zan mata miji. Suka ce ai shikenan, saman wada'atan, mun ji mun karɓa mun yi farin ciki. Manzo Allah ya ce zan ba wa Julaibi bai aure ta. Ce to wato akwai adabul mukafa'ati, ita tana ga ta yaren yan birni ba class ɗinsa ba ne.
Shikenan sai kenan uwa da uba suka je suna tattaunawa akan matsalan. Uwar ta ce to yanzu ya zama kullo wa abun? Kuma ya ce to dai ga yadda lamari ya zo. Sai yarinya ta shigo ta ce ni me ke faruwa ne? Ce wallahi ga abun da manzo Allah ya faɗa. Ya ce yanzu akan maganar manzo Allah kuke neman shawara? Sai ta warware matsalan gaba ɗaya. Maza a je a gaya sayyidul wujudi, ni na yarda. Aka je aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san Allah yana sanya maka wani baiwa, yawan wurdi, yawan nafila, yawan waye ba zai kai ka ba, sai da jarrabawa. Sai Allah ya jarrabi mutum wani irin jarrabawa ya haye, to sai Allah ya masa. To da ta karɓi wannan abun sai manzo Allah ya mata addu'a, ya ce Allahumma subba alaiha alkhaira sabba, Allah ka mata ruwan mamako na alkhairi, ruwa fa na alkhairi, kuma manzo Allah ne ya faɗa. Kuma wala taj'al aishaha kadda, Allah kada ka mai da rayuwanta cikin kunci, abin da ake kira kuncin rayuwa kada ta san shi. To ita wannan sanda ta zamanto duk Madina ba mace mai dukiyanta, ba ta ci jarabawa, ta ci jarabawa. Shi kuma Julaibib ya rayu da ita zuwa wani lokaci, an tafi jihadi ya je yi wafati, kuma barde ne, domin da ya rasu manzo Allah ya ce a je a duba min, na ga kama akwai wanda baya nan. Aka duba aka ce har Rasulullahi kaman kowa yana nan fa, ce a sake dubawa. Na sai yana musu ishara Julaibib ya yi shahada. Shikenan sai aka gane haka, aka je ana dubawa, sai aka samu inda ya shahada mutum bakwai ne a gefensa, sanda ya kashe mutum bakwai kafin suka kashe shi. Kaga barde ne sosai, yawa ba irin barden sama saman nan ba. Ka san wanda zai fada da mutum bakwai ga bayan su ai na gaske ne ko ba wai sa hulan saki kawai a karya haka. To wannan sai ya zamanto abin da ya faru kenan. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa mai albarka ya tona ramin da aka masa gabari, ya kwantar da shi, ya ce ana minhu wa huwa minni, ya ce ina daga gare shi nake, shi ma daga gare ni yake. Manzo Allah ya maganganu masu girma akan wannan abu. Kaga waɗannan duka maganganu guda uku an kawo su ƙarƙashin wannan aya kamar da Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. To haka sai ya zamanto janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, kowa ya iya bakinsa, kowa ya iya mu'amalansa. Wata mata sharifiya sun haɗu da imtihani na yaƙi da kamfan ruwa, aka yi fari, dole suka watsu suka tarwatsu. Sai ta zo wani gari, kuma sharifiya ce, sai ta ce wani bawan Allah, ni jikar manzan Allah ne, saboda haka ina son ka taimaka mini saboda abin da zan ci ba yayana. Sai ya ce mata, a wani shaida kike da shi da zan gane ke jikar manzan Allah ne? Sai ta yi shiru, ta ce ni ba a garin nan nake ba, kaura muka yi muka taho saboda matsalan da muka shiga. Saboda haka sai nuna dai cewa tunda bata bashi wani shaida ba, shi ba abin da zai iya yi. Sai ta tafi gidan wani bayahudi, a wani kaulin ma ce majusi ne. Sai ta je wurinsa ta ce tana neman taimako. Ya ce marhaban, ya karɓe ta. Da ya karɓe ta aka saukar da ita, aka mata duk abin da ake buƙata. Me zai faru a wannan daren? Sai shi wancan da ya ki saukar da ita, shi kenan sai ya ruya da sayyidul wujudi. An yi tashin kiyama, manzo Allah ya zo ana irin bonanzan nan na filin kiyama. Eh, ka san bonanzan filin kiyama, wato ya kai ya kawo. In ba gaza Allah ya gama nashi, Allah tabaraka ta'ala ya zo yayi na ainihin waɗanda za su shiga utaqaullahi minan nari ɗin nan, wanda wasu za su shiga ba su taɓa yin hasana ko ɗaya a rayuwarsu ba. To ana cikin wannan halin sai ya zo ya tsaya kusa da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya rasulullahi, ni ma fa musulmi ne wanda na imani da kai. Yace ina shaida? Eh, maganan kenan ai. Maganan ta zo. Ka imani da ni ko? Eh, ina shaida? Ba jikata ta je wurinka neman taimako kace mata ina shaida ba, ai ma'anan kenan. Kai ma ina shaida? Sai ya farka. Da ya farka sai ya dinga nema a cikin unguwanni, yana ta nema, yana ta bincike, yana scanning yadda zai gano ita wannan matar. Sai gano ta a gidan wannan bai hude ko majusan. Yana shigowa yake da mutumin ya zo suka gaisa, ya ce na biyo kafan akwai wata bakuwa. Ya ce a ai bakuwar ta wace, kai da baka biyo kafanta ba sanda kaga kakanta. Eh, Da kaga kakanta yayi magana sannan ka ce ka biyo ta, to ta wace turan da ta shigo gidan nan a wurinta na musulunta. To yaya kaga batun alkhairi da kyautata zato ga bayin Allah babban guzuri ne a cikin tafiya. Yawwa, duk da akan samu wasu abubuwa marasa daɗi, amma dai yana da kyau a kyautata zato. Eh, a kyautata zato din. In ka ce sai ka bibiyi wasu abubuwa, wani lokacin sai a je a faɗi. Wanda daga cikin shehunan ba ka sannan a ce masa, akar makallawa, wasu suna zuwa su ce su sharifai ne, amma fa muna ga akwai alaman tambaya akan abubuwan. Ya ce a'a, ya ce to ni ma ake ƙarya da sunana a ci abinci, bari annabi. Duk wanda ya zo ya ce mana shi na annabi ne, za mu masa matsayin na annabi, shikenan. To wannan shine hanyar da take bullewa take ba da mafita. Ai Abdullahi Ibn Umar yana da wata ɗabi'a, idan an zo an ce masa in yana da bayi da yawa, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, in ya ga bawa mai kulawa da addini, sallah, azumi, abubuwa amalul birri, abin da kawai sai yanta mutum, to wannan ai bai dace yana cikin kaidi na bauta ba. To wasu sai suka aka ce suka fara dan shigan bultu, sai mutum ya zamanto ya kula sosai da ibada domin kwaɗayin a sallame shi. Aka zo aka gaya wa Abdullahi bin Umar cewa fa a dinga bincike wurin bayin nan, wasu fa kamar muna ga akwai harshen damo a cikin lamarinsu. Ya ce ba komai, man khada'ana billahi in khada'ana lahu, duk wanda ya yaudare mu da Allah za mu yaudaru. Ai bu zahiri muke amfani da shi, amarna anna fa biz zawahir wallahu yatawalla sarai, za mu hukunci da zahiri, Allah kuma ya riƙe bani ne. To wannan shi yasa hidimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimta wa ahalin gidansa muhimmin lamari ne a cikin tafiya. Wa kana Allahu bi kulli shay'in aliman, Allah masani ne da dukkanin juz'iyat da kulliyat, ma dakka aw jalla, komai kankantan abu Allah ya san shi, ya san farkonsa, ya san ƙarshen sa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na'am, ya ayyuhal.